Wannan shine abin da ya faru.
Kashi na shida.
Na yi Arturunku.
Baban Maryam.
Jim kaɗan bayan na ɗan samu natsuwa, sai na wuce kai tsaye cikin banɗaki na kai wankan tsarki. Daga nan na fito na sanya wando tirikwata, na ɗaura jallabiya a kanta, na ka wuce masallaci domin na gabatar da sallar magariba. Bayan na idar da sallar, sai na ka zaura na ka fara gabatar da azakar. Ina neman gafara a gurin Ubangijina tare da yi masa cikakkiyar godiya na kuɓutar da ni da ya yi daga wannan aikata masha'a. Ana ida sallar isha'i na ka dawo sashina, na ɗauko Alƙur'ani mai girma na fara karantawa. Ba jimawa kiran mahaifiyata ya shigo cikin wayata. Bayan amsa jerin tambayoyi da gare ta da na yi, na shin na dawo, me yasa ban iso sashinta ba, na ci abinci? A ƙarshe dai na tarar da ita cewa na ci abinci, sannan kuma ina nan lafiya, kawai ɗan ciwon kai ne ya dame ni, a yanzu ma haka na sha magani ina shirin kwanciya. Nan ma dai cewa ta yi da ni ko za a turo likita ne domin ya duba ni, naka ce mata a'a. To ko a kawo min abinci ne? Nan ma naka ce mata a'a, na riga na haɗa tea na sha. A yanzu haka dai bacci nake buƙata. Haka nan dai na samu na rarrashe ta, ta ƙyale ni. Alhamdulillahi, na furta a cikin zuciyata. Allah, na gode maka da kuɓutar da ni daga wannan halaka. Yanzu misali a ce wani abu ya faru a wannan zuwan da naka yi, daga baya sai labari ya iske mahaifiyata, shin ya za ta ji? Haka na ci gaba da karanta Alƙur'ani a yaƙin da natsuwa ke shiga zuciyata. Haƙiƙa, ala bi zikrillahi tatma'innal qulub. Allah ya yi gaskiya. Bayan na kammala karatun Alƙur'ani, sai na kwanta rigingine ina kallon silif. Na sanya earpod ɗina a cikin kunnuwana ina sauraron karatun Alƙur'ani. Daga nan dai har bacci ya fara ɗauka na. Kamar daga mafarki na ji kira ya shigo cikin wayata. Ban duba ko wane ne ba na ka ɗaga. Bambami da zage-zagen da naka ji ne ya tabbatar mu da cewa Al'amin ne ke kira. Nan dai ya sauke saƙon zuciyarsa ba tare da na ce masa uffam ba, har ya gaji ya kashe wayar. Kasa gari da safe sai da na wankan tsarki. Masha Allah, na gode maka Allah. Allah ka ci gaba da kasantar da hakan a cikin mafarki ba wai a gaske ba. Allah ka tsare ni har sai na yi aure sannan na san wannan abin. Bayan na shirya tsaf da nufin na tafi makaranta, na so na shiga gurin momina na gaida ta, amma kuma tsarguwa sai ya dakatar da ni. Gani nake idan naka je na tsuguna a gabanta, idan ta kalla idanuna za ta iya fahimtar cewa wani abu ya faru a daren jiya. Don haka kawai sai nake yanke hukuncin cewa na wuce makarantar kai tsaye. Misalin ƙarfe 10 daidai muka tashi tara. Aiko Al'amin ya zo ya same ni ya fara sauke mun buhuhunan bala'i. Ni da a cikin zuciyata cewa nake, ko ma me za ka yi kai ta yi, in ka ga dama ka rubuta dictionary zagi na da cin mutunci na, ko in ji a jikina. Ni dai tunda Allah ya sanya na tsallake rijiya da baya, to ko ma me zai ce ya ce, ko in ji a jikina, wai an mun tsini faso. Muna zaune yana ci gaba da yi min zantuka. Nan da nan sai ta zo za ta wuce ta gabanmu. Ban san sa'ilin da nazari da hankali da tunanina suka narke ba, suka zamto maganaɗisu, suka yi tsalle suka dira a kanta. Ni dai kawai ji na yi Al'amin na dafa ni. Kai ba baya dai? Ah. Ko dai? Cikin hanzari na juyo na kalle shi. Ko dai me? A kai dakata Al'amin. In za a yi iskanci a yi iskanci da 'yan iska ba da mutanen kirki ba. Ya kalle ni, me yake nufi da wannan maganar naka? Kai ma ka fi ni sanin abin da yake nufi. Oh, wai din kaga tana sa hijabi tana wani sunsun da kai shine yake nufin maka cewa wannan yarinyar ustaziya ne? To kai da kai manta ita ce farkon target ɗinmu, kuma na san cewa ma ai ka gane dai. Ba abin da na gane kuma ba zan gane ba. Kaga Al'amin, ni fa wannan shirgin naka ya fara isa na. Ka sani, na sani, kowa ma ya sani cewa zina abu ne haramtacce a cikin addinin Musulunci. Ka ta addinin Kiristanci ya hana, ya haramta zina. To me zai sanya kuma mu rinka ɗaukar shi wani style, muna ɗaukar shi tamkar wani ado, muna ɗaukar shi wani abu? Kwata-kwata shekarun mu nawa a duniya? Yanzu idan ba mu kasance mutanen kirki ba, to a yaushe ne za mu kasance mutanen kirki? Abin da ba za mu so a yi wa ‘yan uwanmu da na kusa da mu ba, to mu me yasa za mu aikata ma wasu? Al'amin ya katsake yana kallo na. Yanayinsa kamar ya dariya, kamar ya mare ni, ba da ya fassara ba. To haka na makalla an kammala wa'azin, cewa nake wancan yarinya, idan ba za ka je ba, to ni zan je. Kuma ka san cewa in dai naka je ɗin, sai na cimma manufata. Don ka san ne saurin dakatar da shi, don Allah, don Annabi Al'amin. Don Allah, don Annabi, don Allah, ka rufa min asiri.
Na ji, don Allah, don Allah kaka taɓa yarinyan can. Wallahi mutum ne da kirki ce. Idan ka lala, don Allah Alamin, please. Ba wani kaka yi pleasing ɗina. Kawai kawai dama ai ka san ita ce farkon target ɗinmu tun kafin mu shirya wannan tsarin da kai da zuwa Valentine's Day. Ka san cewa ita ce target ɗinmu ko? To idan ba za ka yi ba ni zan yi, in kuma ban yi ba ni zan sa wani ya yi. So kawai ka yanke hukunci. Nan da nan na ji wani tashin hankali ya shige ni wanda ban san dalilinsa ba. Kai, ina ba zan bari a keta ma mutumiyar kirki haddi kamar wancan ba. Ai kula da mace ɗawainiya ne na kowane ɗan adam da ke a duniya. Ba sai ƙanwarka ta jini ba, ba sai yayarka ta jini ba, ba sai mahaifiyarka wacce ta haife ka ba. In har mace ne, a matsayinka namiji ya kamata girmama ta, ka kula da ita, sannan kuma ka kare mutuncinta. To ko in dai hakan ne, ta yaya za a ce na bawa Al'amin daman ya aikata hakan? Na sani ba sai an faɗi mun ba, in har ya furta cewa zai aikata hakan, zai aikata. Kuma haƙiƙa tabbas in dai ya sa hakan a ransa sai ya samu nasara. Ni ko in dai hakan ya faru ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Kai, na san ma cewa dai in har ban kare mutuncinta ba, Ubangiji sai ya tambaye ni. Kai malam, bar wannan tunanin. Za ka je ne ko ba ka je ba koko ni na je? Alamin, don Allah ka daina. Ok, wai din kaga ina ma wasa shine zaka rinka ɗaukan cewa menene? Kai ka san iya kuɗaɗen da na kashe ne jiya? Ka san asaran da ka mun? Wallahi inda kai, look. Dan fa kai ne nake respecting ɗinka. Wallahi inda wani ne ya aikata min abin da ka mun jiya, yi min asaran da ka mun jiya. Kaga, za ka yi ko ba za ka yi ba? Ne ka sake ina kallonsa. Oh, ikon mai sama. Wai aikata alfasha ne har da wani tirsasa mutum? Ya rabu samawati wal arabi. Ok, to shikenan tunda ba za ka yi ba. Ai ina da wanda za su iya yi. Zan sanya a dafa kazan ta yi romo, sannan a lasa roman a siɗe, sannan a yar da kwanan. Kai ka fi kowa sani na.